Mijin Buzuwa, littafi na 2 da 5, wato littafi na 25. Ɗaukar nauyi Anti Ɗahara. Rubutawa Zainab Idris Makawa, wato Anti Zainabu. To alhamdulillah, ga mu cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 25. To masha Allah, me zan ce ne ma babu, sai dai kawai in ce mu je zuwa domin ci gaba da labarinmu mai taken littafin Mijin Buzuwa. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha. Allah shi ke komai, shi ke ciyarwa, shi ke shayarwa, shi yake yin duk abin da ya so a lokacin da ya so. Babu ɗan adam da ya isa ya ciyar da kanshi. Don haka kar mutum ya yi tunanin shi ke abubuwa. Allah shi yake komai. Wa iyyakum wa huwa sami'ul alim. Hatta dabbobi da tsuntsaye da ƙwari na cikin ruwa da na kan tudu da na ƙarƙashin ƙasa, Allah bai manta da su ba, shi yake ciyar da kowa da komai cikin halittunsu, hatta wadda ido baya ganin shi ko kuma kiyashi duk ƙanƙantar shi, Allah baya mantawa da kowane halittan shi. Don haka ita rayuwa sai a hankali. Idan har ka aminta da mutum, to cikin biyu za a samu ɗaya, ko kuma ka samu amini na har abada, ko kuma ka koyi darasi na har abada a gare shi. Allah ka haɗa mu da aminan ƙwarai. Mu je zuwa cikin littafin ɗin domin jin yadda za ta kasance a Mijin Buzuwa kashi na 25. Wannan takaitacce kenan. Kaina na girgiza tare da faɗin, Mahmud, ka san tun farko ban ƙi ka ba, kai da kanka ka guje ni, yanzu kuma baka da bakin ce min komai da ka dawo gare ni. Ko banza dai kaga ba zai yiwu ba. Na farko ba zan shiga inda ba a so na ba. Abu na biyu kuma me zai sa in kai kaina wurin mai mata har biyu in ba ɗaukan magana ba? Inda muka kwana a kashi na 24 kenan, yanzu cikin na biyar za mu ci gaba. Dariya ya a daidai lokacin ɗin tare da faɗin, Khadija kenan. Wato kin mayar da laifin dai a gare ni ni ɗaya, to na ji na ɗauka, kuma ki kwantar da hankalinki, ba a gida ɗaya za ku zauna da su ba. Don haka ki yi mini haƙuri mu ci gaba kamar yadda muke da son junanmu. Kin ga kenan abin zai fi haka, in ba haka ba son ki zai min illa a rayuwa. Mahmud, a gaskiya sai dai ka yi haƙuri domin ba zan iya baka wannan daman a yanzu ba, zan shiga gida. Abin ya fi ƙarfi na. Da sauri ya ce, "What?" Na ce, "Yes, I mean it, ba zan ɗauki wannan riskin ba, don haka don Allah ka yi haƙuri." Shiru ya ɗan yi na wani lokaci kafin ya ɗago ya ce, "It's okay, na ji, amma za ki yarda na riƙa kawo miki ziyara lokaci lokaci don ban san me ke tafiya ba ko da wani rabo a tsakaninmu. Da dai ka yi haƙurin kamar yadda na ce da kai zai fi kyau, ba na son na cika wahalar da mutum, ka cika wahalar da kanka a kaina, kawai zai fi ka haƙurin. No, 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 ni abin da nake so kawai na damu da shi shine, dan hakan ban haƙura ba. Kawai ki ce dai wannan zaki zan samu wannan dama, ba matsala ba ne, shi kenan." A hakan kuwa na wuce gida. Bayan mun yi sallama na shigo gida, alwala ne na gabatar da shafa'i da wuturi, na samu wuri na kwanta. A ranar bacci ne ya gagari idona saboda tunanin da ya mini yawa a lokaci guda a raina. Ni Khadija, haka rayuwa zai kasance mini? Masu mata ne za su yi ta zuwa gare ni, ban ma san me ya kawo haka a gare ni ba. Gashi ni kuma ba ni da sha'awar nan auren namiji mai mata, dan ba na son yawan fitina. Daga ana yin aure kawai gidajen masu mata, na san dai da laifina na ƙin kula samarikan da nake to, amma ban san dalilin rashin samun su ba tunda yanzu ina kula su. Daga haka bacci ya ɗauke ni, ban san yadda nake ba. A gefen matafiya umura sun yi lafiya sun dawo, yan uwa da abokan arziki suna zuwa barka, amma saboda sanin halin matan shi yasa wasu ba su ce komai ba. Bata san ma cewa Fati ta koma ɗakin ta ba sai dalilin zuwan wani abokin shi da yake magana. Kallon mamaki ta yi wa AA wadda ya sha jinin jikin shi, ya san da akwai rikici babba tsakanin shi da ita. Dakewa ya kamar bai ganta ba har abokin shi ya tafi ta dawo tana magana, wato tun a falo ta fara tambayar shi, wato Fati ta dawo gidanka baka gaya min ba? Ta dawo mana. Shewa ta yi tare da miƙewa tsaye haɗi da faɗin, haukan banza kenan, yanda ta dawo haka za ta koma. Wannan kuma maganar ki ne ke ta dama.
Ke ba na fa son haukan banzan nan naki, ba zan iya ɗauka ba. Fati ba baƙuwa ba ce a gare ki. Menene zama da ita kuma yanzu zaki zauna? Tunda ta zaɓi zama a Kaduna za ta zauna a can, in nan take buƙata nan za ta dawo. Ba na son jaye-jayen magana, aikin banza, babu gaira babu dalili. Yana faɗan haka ya miƙe ya haura sama, yana mamakin hali irin na Nafisa. Sati 2 da dawowan shi yana hutu a gida, yayin da ya ce ma 'yan Kaduna su zauna kawai zai zo nan ya same su. Nafisa bata yarda da cewa iyayen shi zai tafi gani ba, ta ce dole sai zai su tafi tare. Tunda suka shiga garin ta hana komai a tsakanin shi da Fati. Bayan gaisuwa da ya shiga bata bari wani abu ya faru ba, abincin da aka yi ma bata bar shi ya ci ba. Suna zaune da daddare tana ƙoƙarin hana shi tafiya wurin Fati da kisa da iya yi. Wayan shi Hajiya Mama ta kira, nasiha ta yi mishi mai kashe jiki wadda jikin shi ya yi sanyi. Ta ce ka sauke haƙƙin kowa da yake kanka, in ba haka ba ka sanya za ka tashi ranar lahira. Bayan sun gama waya da mahaifiyar shi ne ya miƙe, tambayin shi ta yi ina za ka tafi kuma, ya ce mata gun Fati zan tafi man, a ɗakin nan nake. Ya ɓacin rai dai ta kasa ɓoye ɓacin ranta, haka ya tafi. Ba za ta iya haƙuri tana gani Fati ta zo ta kwana da shi ba, inda take cewa har ya kai bakin ƙofa ta ce amma dai sai ka bari idan ka zo kai kaɗai ka kwana, tunda yanzu tare muka zo sai ka zo mu kwana. To a garin ku haka ake yi? Idan kuma wannan doka ne to bai ba zai aiki ba. Ni ba jahili ba ne, don haka ba za ki dinga ban umarni kai tsaye ba. Daga nan bai ƙara kula ta bai shashin Fati yana tsananin mamakin halin Nafisa, kamar yadda ya tsammani a zaton shi, a hakan ya same ta a cikin yaranta akan gadon, tana nan sanye da kayanta wadda ta wuni da shi a jikinta tun da rana. Ya daɗe yana tsaye yana ƙara mata kallo, inda ya bubbugi kafanta ta tashi, ya ce to ni kuma a ina zan kwanta? Sai da ta watsake tare da faɗin na ɗauka a can zaka kwana ai cikin wurin ɗakin Nafisa. Miƙewa ta ce to ka tafi ɗakin ka ka kwana mana, ɗakina Nafisa tana ciki. Miƙewa ta yi tare da gyara wa yaran kwanciya, ta gyara mishi ɗan wani wuri ɗan kaɗan. Kallon ta yayi daga inda yake tsaye ce yanzu a nan zan kwana? To wai tukunna ina ɗakin yaran nan yake da ba za su kwana a ɗakin su ba kika dawo da suna? Kamar ba za ta bashi amsa ba sai kuma kawai ta yi magana. Na gani kawai kwana ne kaɗan ne bai zai ba, shi yasa na dawo da su wurina. Tsaki ya ja inda ya hauro gadon ya kwanta a takure kamar yadda yake kamar mai ƙyanƙyamin wani abu. A haka dai ba shi da abin da zai yi, yana nan yana ta faman tunani. Magana ya bata amsa mishi ba, ya sani halinta ne hakan na ƙyaliya, don haka kawai ya ƙyale ta. Koyaushe tana nan ita fuska ba fara'a. Tun da ya samu wacce ya ɗauke shi bai farka ba sai ƙarfe 4:30 na asuba. Bugun kofin da Nafisa ke musu ne ya tada shi. Tambayan ta yake yi haɗi da ƙoƙarin zura rigan shi, ta ce ni ne, ka buɗe ƙofar mana. Ya buɗe, maimakon ta ƙare mishi kallo, yana buɗewa ta ƙare mishi kallo tare da tambayan ta yake lafiya ko cewa take da shi banan sai babu lafiya, ba mu yi bacci ba jiya. Kallon yarinyan ya wadda take kafaɗanta tare da faɗin miƙo mini ita. To ka ƙarisa fitowa waje mana tukunna. Fitowa ya daga ɗakin ɗin, murmushin gefen baki saboda ya san halinta. Fati da take san take tambayar me ke damun yarinyar, kar ma ki ce za ki zo ki taɓa min yarinya, in ba haka ba ranki ya ɓaci. Hararan da ta mata ne sa ta ja gefe tana kallon su. Karɓan yarinyan ya je falo da ita ya bata ruwa yana bubbuga bayanta. A haka har yarinyan ta samu nutsuwa ta lafe jikin shi, ɗakin da bai koma ba kenan. A wannan rana dai Fati tana nan ta gama haɗin abin kari dai, saboda ta saba da wannan daga sharrin Nafisa. Ko da ma da ba yarinya tana ce ba ta da lafiya, a haka kuwa ƙarshe a ɗakin ta zai kwana. Daga haka ta juya abinta ta je ta kwanta. Ganin da bata mishi ba kenan sai dare. Allah sarki, abinci ma daga gidan abu auta aminiyar Nafisa aka kawo musu. Haka Fati ta yi ta haɗiyar baƙin ciki a wannan zuwan nasu. Ita dai ba ta ganin miji sai dare in yayi su kwanta, da safe idan ya fice kuwa ba za ta ƙara ganin shi ba. Dole dai Fati ta ƙyale ta take yadda take so ba tare da ta yi wani abu ba, tunda dai mijin ma ya riga biye mata, to yanzu me matsalar ta? Nan ɗin ma ba ta bari wani abin. A haka dai suka ci gaba da zama a gefen Nafisa, ko ɓangaren surukan nata bata shiga ta gaishe su ba, bare ma su ga jikar nasu. Ana ya gobe za su koma ne, ta ki bari kowa ya ga yarinyan ɗin. Shi kuma abin da ya ɓata mata rai wai domin kuwa ta shirya don ta samu yadda za ta yi domin ta samu hanyar da za ta yi na abin da take so, amma suka ƙyale ta. Ta ji haushin basar da ita da suka yi, ta koma tare da faɗin wai a ce yanzu ƙiyayyen da suke mini har ya shafi jikansu ma.
Hakan ya sa AA ya ji wani irin yanayi shi ma a ran shi, inda ya kira Momi yake faɗa mata abin bai ji daɗi ba, don ya san in ya kira mahaifiyar shi kan ba ƙaramin tatas za ta mishi ba. Momi ta ce, amma dai baban gida ka san halin matarka kake wannan magana ko? Yarinyar da ko za a karɓe ta bata ba da ita, tana nan a jikinta, bata ba mu yarinya, to za mu karɓe ta da ƙarfi ne? Amma dai babu wani abu. To mun ji mun yi kuskure, za mu kiyaye, sai ka yi wa matarka faɗa. Kwana 4 da suka yi a wurin suka shirya don komawa Abuja. Tunda suka kama hanya ta watsake tamkar babu wani abu, har yana mamakinta. Hira take ta mishi ya banza da ita. Tunda ya dawo ta kasa samun kansa da kyau. Sai dai abin da bata sani ba shine yanzu asiri bai cika tasiri a jikin shi ba, baya ɗaukar lokaci zai lalace saboda maganin tsarin da malam na Zaria ya bashi. Gashi abokin shi Yusuf ma bai zauna ba, yana tsaye akan lamarin. Haka zalika iyayen shi ma da suka fahimci abin yanzu suna tsaye sosai da addu'a. Tun da na dawo daga Islamiyya ne kuma nake kwance, ba wai don ba ni da lafiya ba, sai dai kawai ina jin babu daɗi a jikina ne. A gida ma haka nake, mama ne ta bana taya ta aiki, da magana ta dame ni, bacci na yi sosai a ranar. Can zuwa rana yaro ya shigo min da faɗin ana sallama da ni. Mama ne ta tada ni tare da faɗin wai ina da baƙo. Miƙewa ne da ƙyar saboda baccin da ke idona, na tsaya gyara fuskata na fita. Ganin Mahmud ne a motan shi da yaran shi biyu. Na iso inda suke na gaida shi, bayan motan na buɗe inda yaran suke na zauna. Suna waje, ina daga waje suke gaida ni, nake tambayan su makaranta. Suka amsa mini da kalau. Kafin su bani amsa ya jefo min tambaya, ya na ga fuskan ki haka, baki da lafiya ne? Na ce daga bacci aka tashe ni yanzu. Ba tare da na kalle shi ba na mika wa 'yar ƙaramar hannu yarinyar da take cikin uniform ɗinta. Ta noke ta ƙi zuwa. Tambayar ta na yi sunanta, ya ce Sadiqa, ɗayan kuma Nasir. Ina taɓa ƙafar yarinyar na ce za ki ci biskit? Ta ɗaga min kai, na ce to sai kin zo wurina. Ta ƙara maƙewa. Ina zuwa na ce da shi. Ciki na koma na haɗo musu kayan ƙwalama wadda yara suke buƙata, wadda na dawo da shi na ƙannena. Na fito riƙe da leda a hannuna na miƙa musu. Karɓa suka yi. Nan da muka ɗan taɓa hira. Ce to zan kai yara gida, daga Islamiyya ya ɗauko su. Muka yi sallama ya tafi. Bayan sun isa ne kawai sai da ya kira ni muka ɗan taɓa hira, ya kashe waya tare da faɗin zai zo neman amsa a gurina. Na ce na hutar da kai, kada ka wahal da kanka, za mu yi waya. Na ce sai na ji ka. Gida na taya mama aiki inda muka yi abubuwan da za mu yi har ƙarfe 6 muna aiki har can. Na je ɗakina na tarar da miss call 6 na Mahmud ya kira, ban ɗauka ba. Kiran layin shi na yi aka ɗauka. Ban tsaya saurare ba, na ce ina waje ne ina aiki, ban ga kiranka ba. Ban ƙarisa magana ba na ji muryar mace tare da faɗin wace ce ke da zaki kira lambar mijina? Kin san waye Mahmud kuwa? To bara ki ji, daga yau kada ki sake kiran mijina, idan ba haka ba zan sa a yi maganin ki a garin nan. Shiru ne ina sauraren ta sai da ta gama na ce ke kuma wace ce a gurin Mahmud ɗin da har kika yi haka da zaki zo kina min wani maganar banza? Kada dai ai wani abu. Daga yau kar ki gyara kalamanki idan za ki yi magana a kan shi, ki dinga cewa mijinmu. Ina faɗan haka ban tsaya jin haukanta ba na kashe wayan ɗin ina dariya na ce banziya mahaukaciya, ni mijinki baya gabana yanzu haka, da kin gatsiya wallahi. Bai kira ni ba, ni ma ban kira shi ba, sai bayan kwana 2 sai na ga ya aiko wai a ce Mahmud ne. Na ce ba zan samu fitowa ba, aiki nake. Mahmud mama na ne ta sa baki, dole na na fita. Na ci karo da aiken ɗan aiken ya dawo, don Allah ki yi haƙuri minti 2 kawai. Tare muka koma da yaron ɗin inda na same shi a motar shi yana duba wayan shi. Na fito na kalle shi, ya washe baki tare da fitowa. Fuska na na ɗaure na gaida shi, magana yake na ƙyale shi ko bare ba na ba shi amsa, kaina na ƙasa na kallon wayana. Muryar shi na ji yana faɗi, yau dai gimbiya me ya faru ne na ga an fito haka fuska a ɗaure, ko dai abin ne ya ɗan motsa? In kafan shi ya ɗan karkaɗa, murmushi ya yi tare da harɗe hannun shi guri ɗaya ce gimbiyar tawa mulki ne haka? Sai da na yi mishi wani irin kallo a sheƙe na ce mulki, ai mulki yana gidanka, dan wayanka ma sai an baka izinin ɗauka kake ɗauka. Wato yanzu an baka izinin zuwa wurina, wa ya sani ko satan hanya kai ma, kada matanka su gani. A ran shi kuwa Wani irin yanayi ya ji baki ɗaya, ya ɗago yana kallo na ya ce, "Wannan wani irin magana ne haka Khadija kike yi kai tsaye ba tare da tunani ba?" Na ce, "Irin wadda matarka ta yi mini a jiya daga kiran wayarka da ta ɗauka take zagi na a wayanka, hakan ya sa ni ma na yi haka. Ka duba mana, baka ga kirana ba ne? Ka gani. Ina ka je jiya a daidai wannan lokacin?" Look Mahmud, na faɗa maka soyayya da kai a yanzu yana da matsala. Ka nace min akan sai mun yi. Tun ba a je ko ina ba, an fara kirana ana zagina daga gidanka, har ana mini iyaka da kai tare da kwakwaran kashedi. Ya kai duban shi gare ni tare da sake murmushi mai ciwo a karo na gaba. Allah sarki. Ta yi nasara a gare ki kenan, tun daga shi har kin kare zaki bar mata ne. Haka muka kasance da shi muna musayan magana. A ƙarshe ya ban haƙuri, na ce ya wuce ya kuma daina zuwa wurina. Ba da sanin shi ba, amaryan shi ce ta ɗauki wayan. Yana wanka ne, da ya fito bata nuna mishi da matsala ba. Na ce, "Wannan kuma kai ta shafa, na gama magana da kai." A haka muka kasance a wannan yanayi. A haka na ci gaba da hutuna. Hutunmu yana ƙarewa na fara shirin komawa makaranta, duk da na ƙara sati ɗaya a gida tare da iyayena. Duk da ba hakan na so ba ko ban so ɗaukan kaya ba, amma sai da Umma ta haɗa min, inda mahaifina ya ban kuɗi. Na raba biyu na mayar masa da rabi saboda ina da komai na abinci ban cinye ba. Bayan na shirya tafiya ne na je ina shirin zuwa tashan Abdulsalam gareji da kayana inda zan shiga motan Abuja. Na fito cikin shiri, yan uwana suna min rakiya bakin titi. Gaban Daɗi da mama na durƙusa tare da cewar zan tafi. Ya ɗago kai tare da kallo na yake faɗin, "Khadija, kin fito kenan. Ce to da Allah Khadija ki kula da kanki." Nasiha dai yadda ya mini. "Ki mai da hankali ga karatunki." Kaina na ƙasa na ce, "Insha Allahu daɗi na, na gode." Mama ta ce, "Banda kai kai inda Allah bai kai ka ba, banda ƙawar da bata da amfani. Kin ga sai kiga komai ya zo miki cikin sauƙi." Na yi godiya sosai. Jiki a sanye na miƙe, ban daɗe ba na samu mota. Ƙanne na kuɗi na raba musu daga cikin wanda daɗi ya bani, inda muka fito tare da ƙanina da ke bi min. Ina isa Abuja, wuri na samu inda Maryam ta riga ni dawowa. Komai ya yi daidai da ke ba mu yi bacci da wuri ba, muna shauƙin junanmu. Muna gama komai da ke duk da muna waya a kullum, da yake muna da abinci wanda kuma Maryam ta ƙaro, don haka ba mu shiga gari ba bare ma mu ce za mu nemi wani abu. Muka gama komai, mun ga sabbin fiska a wurin ɗin don an ɗauki sabbin ɗalibai yanzu, wasu sun tafi. Lokacin da zan dawo ma ban bari Mahmud ya sani ba. Idan ya tambaye ni yaushe zaki koma, nakan ce da shi ba yanzu ba, idan na tashi zan sanar da kai. A lokacin da ya samu labarin na koma school, ran shi ya ɓaci da ni. Kira na yayi a waya ya ta faɗa wai ya fahimci gaba ɗaya yanzu ban damu da shi ba, don me zan koma school ban sanar da shi ba. Sai da ya zo gidanmu ya samu labari. Na ce da shi, "Na faɗa maka tun farko kada ka wahalar da kanka gare ni, don ba auren ka zan yi ba, na riga na rufe babinka a raina." Sati na biyu da dawowa sai ga Mahmud ya kawo min ziyara. Ban ji daɗin zuwan shi ba domin na fahimci yana so ne da ƙarfi da yaji ya shiga raina. Ya jima a gurin mu muna hira kafin ya tafi. Duk hirar mu zaman mu da shi ne na baya, wadda Maryam da kuma wata ƙawar mu Aisha da yanzu muke tare da ita suka same mu. Da za su tafi ne ya ba su alheri, suka mai godiya. Ya ce Maryam ta taya shi kamfen a gurina. Dariya ta yi ta ce, "Ban maka wannan alkawari ba, don a baya ka guje mu babu dalili." Maryam, ban yi zaton jin hakan a gare ki ba, gaskiya na faɗa. Don yanzu ta ce karatunta ne a gabanta, don kaga haka shine daidai a gare ta. Muna dab da gamawa, babu wasa a gare mu. Kaya ya zo da su masu yawa irin na buƙatan 'yan makaranta. Hakan da ya yi ɗin ba daidai ba ne. Na gaya mishi, ya ce baya son wannan kalaman nawa. Bayan tafiyan shi ne muka buɗe kayan da ya zo da su. Muna kallo Aisha ta ce, "Amma dai kam sai ina ga kaman kun dace da shi, very handsome da shi." Na ce, "Aisha, ba handsome ba ne. Abin damuwa abin da ke cikin gidan Mahmud ba kaɗan kaɗan ba." Maryam ta ce da ita, "Khadija haka take samun handsome guys, to sai dai abubuwan daban ne, baki ga AA ba ne har ma kike ganin wai Mahmud a matsayin handsome a gare ta." Na fitar da zancen Mahmud a raina, haka zalika AA. Duka karatuna nake fuskanta saboda a halin yanzu shine bani da lokacin kowa a tare da ni. Ban shiga gari ba ma, koyaushe ina makaranta da hostel ɗinmu. A gefen su zaune yake a ofis yana aiki. Wani fayil aka turo da shi zuwa ofishin nashi, inda bai ɗago ya kalli wanda ya shigo da shi ɗin ba saboda Ya san daga Yusuf ne sai masinjan shi suke da ikon shiga ofishinsa. Muryan da ya je yana mishi sallama ne ya sa ya ɗago kai. Wani hamshakin mutum ya gani, Alhaji, wadda ya shigo ofishin da wata mata a bayan shi. Yana ganin su ya ɗaure fuska tare da amsa sallaman su. Suka samu wuri suka zauna tare da fara gaida shi. Haka yasa ya ajiye aikin da yake ya fuskance su. Bayan gama gaisuwa ne mutumin ya fara magana da cewa, yau ga mu nan mun dawo gare ka bayan wahalan da muka sha kafin mu iso gare ka. Cikin ɗaga hannu ya dakatar da mutumin tare da cewa, Alhaji, sau nawa zan faɗa maka wannan business ɗin ba zai yiwu ba? Tun farko na gaya maka ba haka muke yi ba. Don haka ba mu sake fili ga mutanen da ba su san darajar shi ba suna gina abin da suka ga dama a gari. Mutumin ya ce, ba zancen gina wancan kamfanin ba ne yanzu a gare mu. Burina kawai a yanzu shine na mallaki filin nan, na san yadda zan yi idan yana matsayin nawa. Zan baka ko nawa kake buƙata muddin zaka yadda ka saka mini hannu na mallaki wannan fili. Daga miliyan 1 zuwa naira miliyan 50 zuwa 100 zan baka. Teburin da ke gaban shi ya buga tare da miƙewa tsaye ce, na faɗa maka tun farko ba haka nake aiki na ba. Kana tsammanin ina cin hanci ne? Ina karɓan cin hanci ne? Idan da hakan nake buƙata daga ire-iren ku da ba haka ba, ba da shi na dogara ba. Ina da abin da zan yi in samu miliyan 100 ya shigo min account na a take ba tare da na wahal da kaina ba. To na fi buƙatan halaliya na ne, don haka ba na son wannan. Matar ne ta katse shi da cewa, ba wai cin hanci muka kawo maka ba ƙanina, ka sani mana ko kogi bai ki ƙare ba. Mutum mai lura da jama'a irin ka koyaushe yana da kyau ya buƙaci haka. Ina so ka sani, ina so ki sani to malama, wani kogin baya son ƙari, wani kogin ko an zuba masa zai amayar da shi. Don haka ina mai roƙonku da ku bar mini ofis na. Matan za ta yi magana mutumin ya miƙe ya ɗaga mata hannu. Mun ɓata maka rai, Allah ya baka haƙuri. Ya miƙe tare da faɗin, mun barka lafiya, amma dai ka sani hakan ba zai sa in yi fushi da kai ba. Abin da nake so a gare ka zan ci gaba da nema. Ni ba irin mutanen nan da kake zargin suna sayan filin gwamnati su je su gina abin da bai dace ba ne. Kamar yadda zuciyarka yake fari, haka nawa komai yake fari tas nima. Don haka mun barka lafiya. Matar ta ce, bai kamata ka yi saurin yankewa mutane hukunci ba tare da ka yi bincike a kansu ba. Ya bi su da kallo har suka fice. Ya zauna yana ta tunani haɗi da jan tsaki tare da jan fayil ɗin da ke gaban shi. Yusuf ne ya shigo da sallama tun daga bakin ƙofa ya karewa abokin nashi kallo, ce, ya kuma aka yi na ga yanzu nan ka sauya ga baki ɗaya? Bai yi magana ba, yana duba fayil ya ci gaba da dubawa. Yusuf ya samu guri ya zauna, ya fuskanci abokin nashi tare da ƙara maimaita tambayar shi. Wannan mutumin mana mai baƙin nacin tsiya akan sai sun mallaki wannan fili da yake so mu bashi, shine ya sake zuwa tare da wata mata da take son karanto min hauka. Ni za su ce wai za su iya bani naira miliyan 100 don kawai sun buƙaci wannan fili. Ban san ciwon kaina ba, ko kuma ni mabuƙaci ne ko mai oho. No, ba haka ba ne. Wasu mutane ba su san ka ba ne, shi yasa suke ɗaukan ka haka. Idan har suka san kai ɗin waye, ba za su tunkare ka da wannan zance ba. To kai ɗin me zai sa ba za ka bayyana kanka a idon jama'a ba? Ka ƙi fitar da kanka fili mutane su san kai ɗin waye. Me zai sa irin waɗannan ba za su tunkare ka da wannan zance ba koyaushe? Murmushi yayi yayin da ya ce, dole sai na fito duniya ta san waye ni sannan za a yi haka? Matsalar gidana ya ishe ni da na Nafisa. Me zai sa na bayyana kaina? Ni ba ma wannan ba ma. Gida nake son ka sama mini mai ɗakuna da yawa inda zan kai waɗannan ‘'yan uwanta. Na gaji da zama da su. Mutum da gidan shi bai isa ya huta ba. Tabbe, to ya za ka yi? Ai abin ne sai haƙuri, tunda ‘yar uwarsu matarka ce, kaga kuwa ‘yar uwarsu na nan a gidan, dole za su zo, ba yadda za ka yi. Iska ya furzar daga bakin shi tare da ci gaba da aikin da yake. Yusuf ɗin ya ɗan yi tunani da ke gaban shi, can ya ɗago ya ce, ina gani fa hutun su Khadija ya ƙare, ina ga ta dawo, don haka koma menene yanzu tana school. To ni abin da nake tunani kenan, hutun su ya ƙare, ita ba za ta iya neman mutane ba. A'a, ai kuwa ka san ƙarya ne. Ta ya za a yi ta neme ka? Ka san halin mata da jan aji. Yaushe ma take da ajin da za ta ja ɗin? Ashe ko? To lallai ko idan dai jan aji ne za ta tsinke. Ya faɗi haka ba tare da ya kalli Yusuf ɗin ba. Yusuf ya yi dariya, ya ɗan ɓata fuska inda ya tsuke ya ce, na yi mamaki tun da muka dawo ka daina maganan Khadija, amma da muke can kana ta magananta. Har na ji daɗi ma nake tunanin ta shiga ranka ne, ashe ba haka ba ne. So kake dama in zauna saboda ba ni da aikin yi sai in ta magananta kenan.
Yaya muna zaune lafiya da Nafisa, yanzu kuma za ka yi min wani batun wani magana in ƙara wa kaina ɗawainiya da wahala? Ban gane me kake nufi ba. Yace, Yusuf, amma dai kana ga aiki nake yi ko? Ya miƙe tare da faɗin, ina son ka tura wa Fati kuɗin da ta buƙata da shi, domin jiya take faɗa mini wai biki ya gabato. Kallon shi Yusuf ya ce, baka faɗa mini nawa zan tura mata ba, kuma ina ganin ya dace a tura mata wadda za ta yi suturu da komai na fitan biki. Ka tura mata 500,000, duk abin da za ta yi ya ishe ta, saboda laruran yara zai ishe su. Dariya Yusuf ya ce, Fati ne fa, bai isa ba, baka ji korafin da aka yi bane? Shi yasa nake ganin zaɓin su ɗaya da Khadija wallahi a wani gu. Bai yi magana ba, ya murmushi kawai ba tare da ya wani abu ba. Ya ce, ‘yar matsala, wai ita a dole wai fushi take ba a kula ta ba. Madam, idan suka samu guri, matan nan da ka gansu ko, wallahi sai su wuce limit ɗinsu, sai su ba kaɗan ba. Mata biyu, ga wata mace ma da za ta zo ta tsaya tana wani jan rai a waje, wai ita me aji. Fita Yusuf ya yana mishi dariya tare da faɗin, ni dai na san yanzu akwai naɗi a cikin lauje, akwai naɗi a lauje, mu je dai zuwa za mu gane ai. Kwance nake a ɗakina ina hutu, don yau a gajiye nake ba kaɗan ba saboda practical ɗin da muka fita. Inda Maryam ta shigo ɗakin tana faɗin, tashi zaki yi mu fita, don kayan miya nake buƙata mu je mu siyo. Kin san dai kayan makeup ɗina ma sun ƙare da sauran abubuwansu. Kallo na yi mata na ce, cap ɗija, a yanzun nan inda nake ji, dan Allah ki haƙuri ki je ki dawo, na gaji. Ke ma kin san dai dole za ki tashi mu je tafiyan nan. Matsa mini ta yi, dole na tashi na shirya ba dan na so ba. Kaman dai kullum kayana ne ko atamfa ko wani abu. Na gama yin komai na fito. Mun fito kenan muna tsaye kusa da ita, inda muka zo zuwa can cikin gari muka je wurin kaya masu sauƙi. Raina na ɓata tare da faɗi, ni ba zan iya wahalar da kaina ba fa, shi yasa na ce ki zo ki zo ke ɗaya, dan ba zan iya wannan wahala ba saboda son banza za ki jawo ni har nan. Dariya ta yi mini ta ce, to kin dai riga kin fito yanzu ka sai ki yi yadda ya dace. Shagon dai babba ne, kaya iri-iri ga su nan. Binta nake a baya, ban ɗauki komai ba saboda gabaki ɗaya a gajiye nake. Wani set ɗin wurin kayan makeup ka je mai matuƙar kyau, na miƙa hannu zan ɗauka, na ga wata mace ta miƙa za ta ɗauka, duk da tare da ita muka ɗauka a lokaci guda. Na juya ina kallon ta, na ga Nafisa ce a bayana tana ɗauke da set ɗinta na basket ɗinta. Murya cikin wani irin murya a sake nake cewa, na riga ki ɗauka, nawa ne a gare ki da zaki biya wannan makeup ɗin? Halare kin ga yanayin ɗin. Tana shirin bangaje ni za ta ɗauka, na riga ta riƙewa tare da cewar, ba ni wuri malama. Baki saki kame rashin kunyar banza ba, mara kunya, wace ce ke da zan ɗauki abu ki ce wani wai na bar miki? Kamshin turaren shi na ji a hanci na tare da faɗin, me ke faruwa ne Nafisa, ke da waye kuma? Ya zo ya tsaya a bayanta rungume da ‘yarsu a kafaɗan shi tana bacci. Cikin zafin rai, wannan mara kunyan mana, tana gani na ina da ra'ayin abu wai za ta zo da ƙazamin hannunta za ta ɗauka. Bar mata mana tun da ta riga ki ɗauka. Wannan ba sai a kawo miki wani batun da ba za su rasa shi ba. Malam, ta ya za a yi a ce ina son abu sai kawai ka ce wani wai menene saboda matarka, wace ce ita da zan bar mata? Murmushi ne na ce, oho, shagon dama na gidanku ne ashe. Maryam ne ta iso take tambaya. Ganin shi ne kuma yasa ta dubirbirce ta gaida shi tare da gaida Nafisa wacce take uban kundumo a ɗin da ke bakinta. Na ce da Maryam mu je. Ban tsaya kula ta ba, na raba gefe zan wuce, ta biyo ni a baya duk a tsure take. Ba mu tsaya magana ba muka miƙe wurin biya. A lokacin suka iso wurin biyan kuɗi, ya ce ka haɗa da kuɗin su duka. A lokacin Nafisa ta iso ta ce, me kace? Ƙarya kike yarinya, zan yi maganin ki a garin nan da ne kike wasa. Kafin ki yi magani na sai na yi naki, mara kunyar banza. Na watsa mata harara haɗi da jan tsaki, na ja hannun Maryam muka tafi. Bayan mun fito muna saman titi, Maryam muna jiran abin hawa, sai ga su sun fito daga shagon. A wata haɗaɗɗiyar mota suka zo, ta lego ta gilas tare da faɗin, matsiyaciya, ko mota ma ashe ba ku da shi. Tsawa muka ji daga baya ya daka mata tare da faɗin, me kike haka ne shashashar banza, ka ja mota mu tafi. Nan ya ja mota, na daka mata harara. Maryam ta ce, yau na ji takaicin barin mota na a gida. Wallahi da da shi muke, wannan matar ba za ta mana haka ba. Ke kin damu akan maganan da ta yi kenan?
To uban waye bata motar? Ai ba na gidansu ba ne, namijinta ne take barazanan banza da shi. Matan nan ba lallai ta yi hankali ba Khadija, ki ji yanda take abu kamar wata 'yar bariki. Guri ta samu ai, a can kuma a cikin mota faɗa suke da shi da ita. In fuskan nan nashi a ɓace, bai mata magana ba sai tuƙin motan shi yake yi, inda ya kaɗa kai ya san abin da yake ji a ran shi shi kaɗai. Saboda abin da yake ji ɗin ne yasa nake cewa duka duka ni ma a nan zan huta, sai mu garzaya zuwa littafi na gaba, wanda shi ma zai zo muku ba da jimawa ba da yardan Allah. Amma dai ban ce muku tare za su zo ba, dan gaskiya ina gaji zan je hutu rabin lokaci. Sai dai zai zo muku nan ba da jimawa ba, Mijin Buzuwa kashi na 26. Har ila yau daga taskar Ɗan Hamza. A huta lafiya.